Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 29 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya, ya yarda mu nisance ta. A kwanakin baya mun yi zancen cewa ba girin girin ba dai ta yi mai. Gar a yi kwabai da maganar inundation, ambaliya, a ce an ɗage rentrée alhali babu kuɗi. To bisa ga dukkan alamu biri ya yi kama da mutum. In ba shi ba, me za ya sa a yi kwance da kaya sai le 30 ga watan Agusta a fara zancen cewa an ba da kwangila, kuma sa'an nan sai da wata 2 da kwana 15 a kawo kayan? Nan dai tabbataccen zance, tarihi ya ba mu gaskiya, babu kuɗi cikin asusun gwamnati, sun riga sun kwashe. Amma duk da wannan tabar-tabar da ke da kwai cikin harkokin, na san halin ne da kai da Elizabeth. Ba abin mamaki ba ne ku yi abin nan da kuka saba yi. Ranar 28 ga watan Oktoba ku yi wani abu mai kama da la rentrée, gadde a mutu ba a halba ba, gadde a ce le 28 Oktoba ta zo ba ku yi ba. Za a yi la rentrée irin ta Cani da shi da Elizabeth. Yanzu wani abin mamaki shine babu wani alamun da aka gani na cewa shirye-shiryen komawa makarantar boko sun kankama gadan-gadan. Sai wai aka ce ranar 30 ga watan Agustan da ya gabata an zamna da wani établissement Konate, an ba shi kwangila shi kaɗai ya gara dankin shi, ba tare da an yi abin da ake ce ma concurrence ba, kamar ko waɗanne 'yan kwangila su kawo irin nasu farashi, wanda ya cika ƙa'idodi a hukumance shi za a baiwa wannan kwangila. To shi wanga établissement Konatan ana ta jita-jita a kan shi. Wasu sun ce ɗan kwangila ne na Burkina Faso, wasu kuma suka ce a'a, Maliyan ne aka baiwa wannan kwangila, kuma ba kuɗi ba ne za a ba su zunzurutu, jagwal ne za a yi. Ba ni gishiri in ba manda, kalanzir ne za a bashi, a cewar wata majiya. To duka waɗannan majiyoyi guda biyu ba mu tantance sahihancin wannan labari ba, amma za mu ci gaba da bin ƙididdigan labarin domin gane gaske al'amari. In ma établissement Konate Burkinabe ne ko kuma Maliyan ne, ba nan gizo ke saƙa ba. Me yasa tsawon shekara guda ba a ɗauki matakin shirye-shiryen komawa cikin karatun boko, sai ranar 30 ga watan Agusta za a cewa an ba établissement Konate kwangila? Sannan kuma an ba shi lamuni na wata 2 da kwana 15, zuwa ranar 15 ga watan Nuwamba ya kawo kaya, shine délai de rigueur. Shin kwasa rentrée za a yi sai le 15 novembre in établissement Konate ya kawo waɗannan kayayyaki, ko kuma kaka al'amarin yake? Kwana nawa za a ɗauka ana raban kayayyakin a sassa daban-daban na ƙasarmu, kasancewar kowa ya san halin da yankuna daban-daban na ƙasarmu suke ciki a game da tashe-tashen hankula da ambaliya da dai sauransu? Kenan dai tabbataccen zance, wannan rentrée ita ce ake ce ma rentrée ta ƙila wakala. Abin da ke sa a ce rentrée ta ƙila wakala, yau da sahen ga gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago akan harkokin ilimi sun fitar da wata babbar sanarwa ta jan hankali zuwa ga CNSP, bayan sun jajanta ma mutane sakamakon halin tagayyara da suka shiga a dalilin ambaliyar ruwa da kuma hare-haren ta'addanci da dai da jami'an tsaro FDS da sauransu. Sai suka maido hankalinsu sosai sosai a game da matsalolin da mushannin makarantar boko suke fuskanta. Abin da mushannin suka ce guda biyu ne suke tambaya zuwa ga CNSP: a yi ƙoƙari a biya arriérés, basussuka da mushanni 'yan kwantaragi suke biya, da kuma wasu kuɗaɗe da ake ce ma incidence financière, wasu allowance allowance da dai sauransu, a yi ƙoƙari a biya su ba tare da ɓata lokaci ba. Sharaɗi na biyu, lahirin mushannin makaranta 'yan kwantarage A sa su cikin aiki na dindindin na gwamnati da ake ce ma fonction publique, da aka yi alkawarin cewa za a ɗauke su ba tare da sun yi concours ba. To a yi ƙoƙari a ɗauke su, in ba haka nan ba maganar la rentrée sai baba ta gani. Akwai wani labari na daban, nan ma wata ƙura ce ta muske a wurin da ake kira da suna ANAC, ma'aikata ta ƙasa mai kula da tashi da saukar jiragen sama ɓangaren farar hula. Ma'aikatan wurin suka yi wani zama na musamman, suka nuna ɓacin ransu sakamakon zargin da suke yi ma shugabansu DG ANAC, Colonel Hamadu Usaini Ibrahim, sakamakon wata yarjejeniya da aka saka hannu a kanta a ranar 25 ga watan Satumban da ya gabata tsakanin ita ma'aikatar ta ANAC da kuma ɓangaren sojojin sama, abin da suke ganin cewa ba daidai ba ne. Kuma wani taka doka da su ma'aikatan na ANAC suke zargin shugaban nasu da shi shine ƙin tsayawa ya saurare su bayan sun yi wani zama na musamman a ranar 30 ga watan Satumban da ta gabata, abin da ake kira da suna AG. Ƙorafe-ƙorafen da waɗannan ma'aikata na ita ma'aikatar ta ANAC suke yi shine wasa da ƙa'idodin aiki da suka tanadi tura su horo na musamman, formation da ake yi, ba a yi shi ba. Sa'an nan kuma akwai kayayyaki na aiki da tukwaki tenue, saboda aikin jirgi abu ne mai wuya al'amari wanda ba a son a saba ma ka'ida ko ɗaɗai. Nan ma sun ce ba a ba su kayan aiki kuma ba a sai musu tenue. Sa'an nan kuma sun ce an ƙi zamnawa a yi abin da ake ce ma conseil d'administration, wanda a nan ne ake ɗaukar wasu ƙa'idodi da dokoki. Kuma akwai wani zama shi ma na musamman da ake yi, shi ma sun ce duk a shekarar 2023 waɗannan zama guda biyu duk ba a yi su ba, abin da ya saba ma ƙa'idar aikinsu sosai. Ma'aikatan suna mamakin mutum kamar wannan DG nasu, suka ce su sanin da suka yi mai mutumin kirki ne, ya san abin da yake yi, kaka aka yi ya aikata wannan babban kuskure, kasancewa su fa sojojin sama suna da nasu budget na musamman da suke zuwa wajen formation irin tasu. Su kuma waɗanga 'yan ANAC su ma suna da nasu budget na daban wanda shekara-shekara ake ba su horo, a yi musu abin da ake ce ma mise à jour, kasancewar jirgi c'est le moyen de transport le plus sûr, wanda ba a son a samu kuskure cikin lamarin shi. Amma sai a ɗoke waɗanga kuɗi nasu sai a ba 'yan armée de l'air, su kuma su tai wajen formation irin tasu. Shine abin yake nan yana ba da mamaki, shin da gangan ne ya aikata wannan aika-aika ko kuma tursasa shi aka yi, kasancewar mataimakiyar shi matar Saliku Modi ce? Shin akwai wani abin da ake ce ma main invisible ko kuma pression ko ijiya da aka yi mai tassa ya aikata wannan abu da yau ana zaman doya da manja tsakanin shi da ma'aikatan da yake jagoranta? A ɗauki budget ANAC a ba armée de l'air, kasancewa suna da nasu budget. Shin menene a ɓoye a game da wannan lamari? Kuɗin don su ta su yi formation ne ko kuma a'a, tsuntsu biyu ne ake jikwa da dutse ɗaya, su ci kuɗin formation kin su can kuma su ci kuɗin formation kin ANAC? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.